الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أحمد ربي وأشكره وأتوب إليه وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن خير الزاد التقوى. وقد أمركم الله تعالى، وقد وصى الله تعالى عباده السابقين والآخرين بالتقوى، كما قال جل وعلا: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah jalla wa'ala, mu ji tsoron Allah kamar yadda Allah ya yi mana wasiya da jin tsoronsa da mu da waɗanda suka gabace mu. Kuma wannan tsoron Allah shine guziri wanda ya fi komai alkhairi, kamar yadda Allah ta'ala ya sifanta shi da haka. Sannan mu sani, ‘yan uwa musulmi, cewa Allah Maɗaukakin sarki cikin rahamarsa gare mu ya ba mu a cikin, ya sanya mu mana a cikin wannan addini ƙa'idodi muhimmai wanda za su tabbatar mana da kyakkyawar rayuwa a wannan duniya da kuma samun kyakkyawar rayuwa da rabauta a ranar lahira. Daga cikin ƙa'idodin shine ƙa'idar kawo maslaha da kawar da ɓarna. Abinda ake nufi da maslaha a cikin addini shine dukkan abin da zai tsare addini, ko ya tsare rayuwa, ko ya tsare hankali, ko ya tsare nasaba da mutunci, ko kuma ya tsare dukiya. Tsare waɗannan kowanne daga ciki shine maslaha ta larura wadda dole ne a samar da ita. Kuma dukkan abin da zai kawar da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa ko ya kawo rauni a gare su, wannan ita ce ɓarna wanda ya wajaba a kawar da ita. To addinin musulunci ya zo ya tabbatar da maslaha, ya kawar da ɓarna. To sannan daga cikin ƙa'idodin wannan addini akwai ƙa'idar cewa maslahar da ta shafi al'umma gabaki ɗaya ita ake gabatarwa akan maslahar da take ɓanci mutum ɗaya shi shi kaɗai. Wannan shine asasin da yake sanya al'amarin rayuwar ɗan adam ta zamanto a cikin tsira. Domin ɗan adam Allah ya halicce shi mai yawan gaggawa, saboda gaggawarsa abin da yake alheri baya ganinsa, sai ya gaggauta abin da yake zai zamanto sharri a gare shi. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce, wa yad'u al-insanu bisharri du'a'ahu bil khair wa kana al-insanu ajula. Dan adam yana yin addu'a da sharri yayin da ya kamata ya addu'a da alkhairi, alhali ko to wannan ko wannan Allah ta'ala ya ce mutum ya kasance mai yawan gaggawa. Yana daga cikin wannan gaggawar ta ɗan adam jahilcinsa da rafkanuwarsa da mantuwarsa ga abin da yake shine zai tabbatar masa da tsira. Yana ƙaddamar da maslahar kansa akan maslahar da ta shafi al'umma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutane su rinka fita wajen gari suna tarban masu kawo kaya daga ƙauyuka wanda ba su san farashin abin da ake sayarwa a kasuwa ba, sai waɗansu domin su samu su samu amfani sai su fita su je su same su su ce za su sayar musu da kayan domin su samu riba. Sauƙin da Allah ya kawo ga al'umma ya zamanto ya tabbata su gare su, sun ƙaddamar da maslaharsu akan maslahar al'umma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan domin ya nuna mana cewa ka take abin da kake so wanda zai kawo maka maslaha domin al'umma ga baki ɗaya ta samu maslaha shine yafi, kuma wannan shine hikima, wannan shine sanin daidai. Domin idan maslaha ta tabbata ga al'umma ga baki ɗaya, to kowa zai ji daɗinta, kowa zai amfanu daga gare ta. Amma yayin da maslaha ta kasance ga ɗan adam shi ga mutum shi kansa, ya manta da sauran al'umma, to wannan maslahar nan da nan za ta kauce, Sannan ya dawo ya koma cikin wannan ɓarnar da maslahar da ya yi haƙuri, maslahar ta kawar da wannan ɓarnar, wannan ɓarnar ta zo ta same shi, ya kwana a cikinta. Saboda haka wannan ya nuna gajen haƙurinsa da jahilcinsa da kuma zaluncinsa. Shi yasa addini ya zo da ya hana mu wannan. To wajibin abin da zai tsare maslaha ga al'umma baki ɗaya, sawa'un ta ɗaiɗaikunsu ko ta al'ummar ga baki ɗaya, wajibi ne da Allah ya ɗora shi akan shugabanni. Shi yasa shugabanci aka kira shi amana. Allah ya ce, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah yana umartar ku ku cika amana, ku mayar da ita ya zuwa ga ma'abotanta. Wannan ita ce ayatul umara, ayar sarakuna, ayar shugabanni. Su kuma mabiya, Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Ya ku wanda kuka yi imani, ku yi da'a ga Allah da ku yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma majibinta al'amari daga cikin ku. Wannan ita ce ayatul ri'aya, ayatul ru'a, ayar waɗanda suke ayatul ra'iyya, ayar waɗanda suke su ne mabiya. Da biya da cika waɗannan umarni guda biyu daga ɓangaren mabiya da kuma ɓangaren shugabanni ake tabbatar da gyara a cikin al'umma. To yayin da aka ɗora ma shugabanni ta tsare wato maslahar al'umma, idan suka mayar da hankalinsu akan tabbatar da maslahar su ta ƙashin kansu, to wannan shine yadda al'amari zai watse, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da mu da cewa idan aka tozarta amana, to ku saurari tashin alkiyama. Yayin da ya zamanto shugabanni suna ƙaddamar da maslaharsu akan maslahar al'umma, to wannan zai nuna alama ce na kan cewar alamar tashin alkiyama ta zo, saboda al'amura za su tawarwatse a cikin al'umma. Wannan addini namu shine wanda ya tabbatar ma da al'umma abin da zai tabbatar musu da gata 'yan al'ummar baki ɗaya. Lokacin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, an zo da dukiya mai yawan gaske daga Bahrain, dukiya mai yawan gaske wadda ta fi ƙarfin a raba ta. Sayyidina Umar ya nemi shawarar sahabbai, saboda haka suka ba shi shawara aka yi diwani, shine rijista ta dukkan musulmi wanda a kowace shekara za a ba shi rabo daga cikin baitul mal domin a tabbatar masa da abin da zai tsare rayuwarsa, ya tsare maslaharsa. Yayin da haka nan Sayyidina Umar radiyallahu anhu, yayin da ya ga wani tsoho tukub wanda ba musulmi ba, dan Ahlul kitabi, yana bara a ƙofar masallaci, ya ce, kai ko me yasa ka bara? Yace, ina bara ne domin na samu halin da zan biya harajin jizya da aka ɗora mu. Sayyidina Umar ya ce, ba mi maka adalci ba, mun cinye samartakarka muna karɓan jizya, sannan yanzu da ka tsufa ba za ka iya, ba ka da ƙarfin nema, mu ci gaba da kuma karɓa daga wajenka, ba mi maka adalci ba. Sayyidina Umar ya rubuta cewa duk tsoho a ɗauke jizya a kansa, sannan ya sa duk da ba musulmi ba ne a sanya masa rabo daga cikin baitul mal da abin da zai kyautata rayuwarsa. Wannan shine wajibin wulatul umur. Wannan gata ga 'yan al'umma ta hanyar ƙaddamar da maslahar al'umma akan maslahar, wato maslahar mutum ta ƙashin kansa. Dalilin haka ne aka samu tsari na daula wadda take kula da waɗanda ke cikinta. Amma yanzu mun tozarta wannan amana. Waɗanda suke aka ba su amanan ragaman mulki, abin da yake gabansu shine yanda za su ci gaba da ci gaba da wannan mulkin. Ka ji cewar yanzu wakilan al'umma abin da yake gabansu shine yaya za su tabbatar sun riƙe kujerarsu idan shekara ta 2027 ta zo. Tunaninsu ga baki ɗaya shine yanda za su ɗore su ta zarce idan 2027 ta zo. Sun manta da cewa tsakanin yanzu da 2027 abubuwan da za su zo yayin da suka tozarta amanar da aka ba su na tsarewa a tabbatar ma da al'umma maslaha, ba san abin da zai faru ba daga nan zuwa wannan lokacin. Ko 27 ɗin ta zo, su sami mulkin, rayuwar ta gagara. Muna gani yanda al'umman nan saboda Rashin kula da maslahar al'umma baki ɗaya, muka shiga cikin hali matsananci dangane da waɗanda suka shafe shekaru wajen sama da 30, 35 suna aiki. Mutum ya yi aiki ya kai hatta matsayi babba a cikin aikin nasa, amma yau yana barin aiki, ya zamanto wanda aka yi maritaya, ya zamanto ɗan fansho, ya zamanto talaka fitik. Ya zamanto talaka fitik. Idan wata masifa ta same shi ta rashin lafiya tasa ko ta wani da ko ta iyalinsa ko ta 'ya'yansa, ya zamanto sai dai ya yi bara sannan zai samu abin da zai ɗauki wannan. Muna gani hatta a ƙasashen Afirka ƙoƙari suke su tabbatar ma da 'yan ƙasarsu abin da zai tabbatar musu da hidimar lafiya, wanda yake ɗaya daga cikin wajiban, ɗaya daga cikin maslaha ce ta larura, tsare rai da tsare lafiyar rai. Amma sai ka ga akan abin da aka yi kasafin kuɗi da shi domin a yi wannan su zabtare, saboda ba wannan shine ya shafi maslaharsu ba. Amma abin da yake zai tabbatar musu da samu, sai su sanya ma kansu samu fiye da abin da za a ba ma kasafin kuɗi na lafiya da zai tabbatar da wato ingantacciyar lafiya ga al'umma da share musu hawaye. Sun manta da cewa su ma fa jim kaɗan za su zamanto waɗannan. Jim kaɗan inda tsawon, inda yawan rai, su ma za su zo su zamanto waɗanda suka yi ritaya, za su zo su zamanto 'yan fansho. Kuma abin da suke tsammanin za su yi ma kansu na gata yanzu, daga baya su ne za su zo da su za a rinka zagin abin da aka yi na wannan gatan, yayin da ya zamanto su ba sa cin gajiyar wannan gatan. To wannan toshewar basira bai kamata ya zamanto musulmi sun kasance a cikin wannan ba. Lallai waɗanda suke riƙe da al'amari a cikin mulkin ƙasar nan tamu, sawa'un a matakin dokoki ko a matakin masu tsare doka, masu shari'a, wajibi ne musulmi su nuna kyakkyawan misali daga darussan da aka samu daga rayuwar Khulafa'ur Rashidi, wanda za su tabbatar da maslaha ta gamewa, maslahar al'umma baki ɗaya ya zamanto ita ce abin da yake gabansu. Shi fa wannan matsayi da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su, wannan matsayi a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amana ne, amma ranar alƙiyama kunya ce da dana sani, kunya ce da dana sani, sai wanda ya riƙe, sai wanda ya kama matsayin da haƙƙinsa kuma ya sauke nauyin da yake haƙƙinsa, da yake kansa akai. Saboda haka mu ɗauki waɗannan nasihohi, mu duba halin da al'umma take ciki. Haƙiƙa halin da al'umma take ciki ta kowane ɓangare, musamman sha'anin harkar lafiya, abin wato abin tada hankali ne. Mutane suna mutuwa, ƙananan yara suna mutuwa akan abin da bai kai naira 5,000 ba na magani ko allura da za a saya. Ka je ka ga ƙasashe hatta maƙwabtanmu inda ake kula da lafiyar al'umma. Saboda me? Saboda sun sanya maslahar al'umma ita suke gabatarwa akan maslahar ɗaiɗaikun mutane. Idan kana ganin ka tsira, to akwai dubunnai waɗanda suke da alaƙa da kai su ba su tsira ba, kuma kai ma ganin cewar ka tsira ɗin na lokaci ne ɗan ƙanƙani. Kul kullum mutarabbisun fatarabbasu. Kowa sauraro yake tasa ta zo, don haka kuma ku saurara. To Allah Maɗaukakin sarki ka sa sauraron mu ya zamanto sauraron alheri. Wannan nasiha ce gare mu, mu mabiya, wajibinmu mu da'a gare su, mu kuma ba su shawara, mu sanar da su in sun yi jahilci. Idan kuma ba su yi mana wakilci daidai ba, kada mu gaji da zuwa mu shiga cikin zaɓe, mu canza waɗanda yake ba su yi mana ba da waɗanda muke kyautata zaton cewa za su yi mana. Kuma Allah yana tare da mu, domin Allah shine ya ce wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Idan kuka juya baya, to Allah zai musanya ku da waɗansu, sannan ba za su kasance gare ku ba. Muna nan muna sanya kyakkyawan zato ga Allah cewa waɗannan da muka zaɓa za su kyautata, amma kuma muna musu gargaɗi idan suka juya baya, to Allah zai musanya su da waɗansunsu, su kuma ba za su zamanto tamkar su ba. Muna ƙauna cewa Allah Maɗaukakin sarki in ma ya idan waɗannan ba su ba, Allah ya musanya mana da waɗanda za su.
Allah Maɗaukakin sarki, kai muke roƙa da ka kawo mana sauƙi a cikin tsananin da muke ciki, ka kawo mana yayewa daga ƙuncin da muke ciki, ka kawo mana wadata ga barin talaucin da muke ciki. Inna Allah, muna tawassuli da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan Allah ya karɓi wannan addu'o'inmu. ‘Yan uwanmu na Falastin, musamman ‘yan Rafa, wanda suke fuskantar zalunci da ta'addanci daga sojojin Isra'il, Allah ka tsare su, Allah ka kare su da kariyarka, Allah ka jibince su da jibintarka, Allah ka saukan musu da majibinci daga gare ka, ka saukan musu da mataimaki daga gare ka. Allah, su kuma waɗannan rundunoni na Isra'ila masu ta'addanci, masu zalunci, Allah kai mana maganin sa, kai mana maganin zaluncin su. Allah ka saukar da azabarka a gare su. Allah ka girgiza ƙarƙashin ƙasa a ƙarƙashin su, a ƙarƙashin kafafunsu. Allah ka saukar da tsananinka a kansu. Allah ka jefa razani a cikin zukatansu. Muna tawassuli ga salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Allah ta'ala ya umarce mu da yin salati a gare shi. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة وعن سائر الصحابة أجمعين وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين وعن آله الطيبين الطاهرين وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم فرج عن المستضعفين من المؤمنين. اللهم اجعل لهم من لدنك وليا واجعل لهم من لدنك نصيرا. اللهم احفظ عبادك المستضعفين في رفح وبغي الباغين. اللهم عليك بأعدائهم ومجري السحاب وهازم الأحزاب سريع الحساب. اللهم اهزمهم وزلزلهم وأنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وانصرنا على من بغى علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا. اللهم اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، لك أواهين منيبين. اللهم تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وسدد ألسنتنا واستجب دعاءنا واسلل سخيمة قلوبنا. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم اسقنا وأغثنا. اللهم اسقنا وأغثنا. اللهم اسقنا وأغثنا. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم اجعله عاجلا غير آجل، عاجلا يا ربنا غير آجل. اللهم أحيي بلادك واسق بهائمك واسق عبادك برحمتك يا أرحم الراحمين، وانشر علينا رحمتك إنك أنت الغفور الرحيم. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.